أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا من نية من إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da zakirai da sha'irai da 'yan ƙananun almajirai irinmu da auliya'u iyayenmu. To ne mana barka da wannan rana, barkanmu da warhaka, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin, albarka Annabi da Alkur'ani. 'Yan uwa, kamar yadda muka yi bayanin cewar insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo muku sirrika daban-daban cikin yardar Ubangiji. To yau ma ga mu Allah ya ba mu har lokaci cikin yardar Ubangiji. Wannan sirri ne muhimmi, sirri ne mashahurin sirri. In dai kana yin wannan sirri, ko da ma ba za ka iya ba, in ka sa ana maka, ko sati sati ne ana maka, ko bayan sati sati, ko a sati sau uku, ya danganta da yanayin abun nan ɗinka. To insha Allahu wannan sirri in dai kana yin sa, ba kai ba shiga ƙunci, ko ka sa ana maka kana yanka, wallahi ba kai ba shiga ƙunci. Ƙuncin rayuwa da ya samu abun da za ka ci ka sha, ka yi sutura, ka yi walwala a rayuwarka, ka samu rufin asiri. In dai kana wannan sirrin, to cikin yardar Ubangiji wahala ta yanke insha Allahu. Wanda ka ji yana cewa babu maganin kaza, to shi ne bashi da shi. Cikin yardar Ubangiji. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan yi mana bayani akan wannan sirri. Insha Allahu. Sirrin ne za ka ɗauko Yasin. Sannan za ka ɗauko, idan ka ɗauko abunan ɗahe kai, za ka ɗauko Yasin, za ka ɗauko Tabara. Wayannan surori guda uku in ka ɗauko su, za ka soma karanta Ar-Rahman, ai, ɗahe ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan min Rahman. Sai ka zo wannan Ar-Rahman alal arshi istawa ɗin nan. Yauwa in ka zo Ar-Rahman alal arshi istawa, za ka ga cikin ta ai Ar-Rahman, Ar-Rahman su huɗu ne. To in ka zo iyakan Ar-Rahman za ka tsaya, za ka karanta shi sau 10,000, 10,000. To idan ka gama, ka kai sau 10,000 nan sai ka karanta Yasin ƙafa ɗaya. To daga Ar-Rahman alal arshi istawa ɗin nan za ka ƙara ɗauka, sai ka zo kan ɗaya Ar-Rahman sai ka ƙara karanta shi 10,000. Sai ka ƙara karanta Yasin. Da haka ai ka gama Ar-Rahmanun na cikin ɗahe guda huɗu kenan. Kana karanta Yasin. To ita ma in ka gama nan ɗahe ɗin, ita ma Yasin za ka ɗauka ka zo kan Ar-Rahmanu. Ita ma guda huɗu ne a ciki. Idan ka karanta shi ma kana yi 10,000. Idan ka yi 10,000 sai ka karanta Tabara ƙafa ɗaya. Sai ka kawo kamowa daga kan Ar-Rahmanin da ka tsaya. Sai ka kai ɗaya Ar-Rahmanu. Yauwa idan ka kai ɗaya Ar-Rahmanu sai ka ƙara kama Tabara kamar yadda ka yi na ɗahe kenan. In ka gama shi ma haka zalika Tabaran akwai Ar-Rahmanu guda huɗu a cikinta. Idan ka yi shi za ka karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Ka ƙara kamo shi daga kan wanda ka tsaya sai ka ƙara karanta Fatiha ƙafa ɗaya. Ka ƙara kamowa daga kan wanda ka tsaya, ka ƙara karanta daga da haka har sai ka yi ƙafa, ka yi uku huɗun nan. To kaga an haɗa Ar-Rahmanu ƙafa 12,000 kenan. Tun da can an samu 4,000, nan an samu 4,000, can ma 4,000, kaga ya kama 12,000 kenan. Kaga ɗahe ta kama ƙafa kamar ɗaya kenan. Ita kuma Yasin ta kama ƙafa wajen huɗu kenan. Banda ta farkon nan da aka ɗauko. Kaga wajen biyar. Ita ma waccan haka. To.
In sha Allah in dai kana wannan cikin yardar Ubangiji buɗi da yalwa za ka same shi a rayuwa sai ka. In sha Allahu za a samu buɗi da yalwa cikin yardar Ubangiji. Masu neman ƙarin bayani dai ga lambar mu nan, za ku iya taɓa mu akan lambar WhatsApp ɗinmu, kuma za ku iya kiran mu in kuma aiki ma kuke buƙata duk za ku iya samu